والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Wallazina yarmuna almuhsanati wallazina yarmuna azwajahum, kai waɗanda ko suke jifan matayensu, namiji ya jefi matarsa da cewa ta yi zina, ko kuma ya kore cikin da take ɗauke da shi ya ce ba ciki na ba ne. Idan mutum ya ce ta yi zina, kaga ya jefe ta kenan. Haka idan mutum ya ce a'a, cikin da take da shi ɗin nan ba nawa ba ne, har yanzu dai kuma dai yayi me? Ya jefe ta kenan da laifin ta yi zina, don ma'anarsu ɗaya. Walam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, ba su da shaidu da za su iya tabbatar da cewa wancan nan ta yi zina, sai dai kawunan su kawai. Shi ne kawai a matsayinsa namiji ya ce ta yi zina, ba tare da yana da shaidu guda huɗu za su tabbatar da wannan ba. To menene abin da za su yi? Fa shahadatu ahadihim, shaidar kowane ɗaya daga cikinsu da zai tabbatar da matar tashi ta yi zina, arba'u shahadatin billah, zai yi shaida ɗaiɗai yana mai rantsuwa da Allah guda huɗu, innahu lamina sadiqin, cewa lallai shi din da gaske ke cikin abin nan da ya fi mara ma bihi zawjatahu min zina, cikin abin da ya jefe ta da shi na zina. Zai ce ina shaidar da Allah, ma'anarsa ina rantsuwa da Allah wance ta yi zina, ina rantsuwa da Allah wance ta yi zina, ina rantsuwa da Allah wance ta yi zina, na rantse da Allah wance ta yi zina, har guda nawa? Shine arba'u shahadatin billahi, har guda huɗu kenan. Innahu lamina sadiqin, cewa da gaske nake da nace wance ta yi zina. To bayan wannan ya kare? A bai kare ba. Wal khamisa, cikon tabbiyar daga cikin rantsuwarsa, anna la'anatallahi alaihi, ya ce la'antar Allah ta hau kansa in kana min alkazibin, in ƙarya yake yi. To lokacin da mutum ya faɗi wannan shikenan, sai a ce to ke ƙofa me zaki ce? Idan ta yi shiru to shikenan, ta tabbatarwa da kanta kenan, sai a kama ta a yi mata haddi. Ta ce a ni ban yi ba, sai a ce to zo ke rantsuwa irin tashi. Shi da Allah ce wa yadra'u anha al'azaba, abin da zai kawar da azaba ga barinta, abin da ake nufi da azaba a nan haddi, kamar yadda ya ce walai shara azaba huma ta'ifatun min almu'minin, abin da zai kawar mata da azabar duniya shine haddi. An tashhada arba'a shahadatin billah, za ta yi rantsuwa ɗaiɗai tana mai rantsuwa da Allah har guda huɗu, innahu lamin alkazibin, cewa mijinta ƙarya yake yi. Wal khamisa, cikon ta biyar, anna ghadaballahi alaiha, ta ce fushin Allah ya tabbata akan ta in kana min sadiqina, inda gaske mijinta yake. Ce wannan shine abin da za ta yi. Idan aka ce zoki wannan, ta ce gaskiya ne ba zan yi ba, to ma'anarsa shine ta yi me? Ta yi zina, sai a kama ta yi mata haddi. Idan ko tana son lalle kar a yi mata haddi, to sai ta zo ta yi wannan, ta ce ina rantsuwa da Allah wani ƙarya yake mun, na rantse da Allah wani ƙarya yake mun. Ta yi wannan har guda huɗu. Cikon na biyar sai ta ce fushin Allah ya sauka a kanta idan da gaske ne abin da ya faɗa. To idan ta yi wannan shi kenan, to kuma shi da ita babu aure har abada kenan. Dan nan da ke cikin ta ba na zina ba ne, tunda ta yi rantsuwa ta kare martabar ɗanta, sai dai kuma ba ɗan mijin ba ne ba, tunda shi ya yi rantsuwa wajen kore ɗan, ba za a ba shi shi ba. Da haka a nan gurin a musulunci sai a jingina mata ɗan idan ta haifa, wani ɗan wance.
Ba za a jingina shi zuwa tunda wancan ba babansa ba ne, yayi rantsuwa ya kore. Kuma ba za a ce dan wane ba ne abu ambaci wani wanda ake tsammanin da shi ta yi zina, dan ita kuma ta yi rantsuwa cewa ba ta yi zina ba. Da haka tana nan clean, ba ta yi zina ba kenan a musulunci. Lalle cikin su ɗaya yayi gaskiya, ɗaya yayi ƙarya, kuma wannan idan an je tashin kiyama a rarrabe. Amma a nan duniya ba mu da yancin da za mu ce kai dole sai ka karɓi ɗan nan dan ya rantsuwa ya kore shi. Ba mu da yancin da za mu ce ke dole zina kika yi dan ta yi rantsuwa ta kare kanta ba zina ta yi ba. Hukuncin su a nan gidan duniya kowanne ya zama tsarkakakke, sai dai kuma babu aure a tsakanin su har abada. Dan me kuma za su ci gaba da aure? Babu aure a tsakanin su har abada. Saboda haka abin da ya rage sai an je lahira. To game da wannan ayoyi akwai hadisai guda biyu, ko da yake sun fi biyu, amma biyan kawai na zabar mana dan mu gane dangantakarsu da ayar. Hadisi na farko, hadisin da aka karɓo daga Sahal ibn Sa'ad, ya ce akwai mutum mai suna Uwaimir ya zo wajen Uwaimir dan gidan Adi, Uwaimir ya zo wajen Asim ibn Adi, wanda shine shugaban kabilar Banu Ajlan. Yace kaifa taquluna fi rajulin wajada ma'a imra'atihi rajulan ayaqtuluhu fataktuluna am kaifa yasna? Kamar sahabi ne zo wajen sahabi dan uwansa, ya ce me zaka ce, ba ni fatawa, idan mutum ya ga wani tare da matarsa yaya zai yi? Ya kashe shi? Idan ya so ku kuma ku zo ku kama shi ku ce annafsu bin nafsi, ko kuma ya zai yi? Mutum ne ya ga matarsa tare da wani. Sallar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zalika, je ka tambaye mun manzon Allah game da wannan maganar. Fa ata Asim an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Asim sai zo wajen manzon Allah ya ce ya Rasulullah, ga abin da ya faru. Fa kariha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-masail, manzon Allah sai ba ma ya sanya ansa tambayar, ana faɗa cewa da Allah ƙyale ne da Allah, dan ya san cewa lalle akwai matsala a ciki. Ya san eh ya ga matarsa kenan, sannan kuma baya da shaidu guda huɗu, yanzu dole kenan akwai matsala ciki. Matsala idan ta shafi aure wani lokacin ba a fito da komai filla filla, dan sai a rasa yadda za a yi daga baya. Ka ɗauki mujmalat, kar ka yi tafassaran kowane baki. Duk wanda aka nemi sulhu cikin aure ya ɗauki abubuwa haka na zahiri da suke da yawan fitowa, kar ka yi tattambaya to daga nan sai aka yi mai, to kuma sai aka yi yaya, kuma a daidai wurin ina, sai ka zo wallahi idan ka zo na abin wallahi sai dai ka tashi, ba za ka iya warwarewa ba, sai dai ka ɗauke su sama sama wanda za ka iya ji. Fasa'alahu Uwaymir faqala inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kariha al-masaila wa abaha. Asim ya dawo sai Umar ya ce ya ka tambaye manzo Allah? Ya ce eh, me ya faru? Ya ce manzo Allah ya ki dukkan tambayoyi, ya ce ba zai ansa ba. Sai ya ce la antahi hatta as'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam an zalika. Ya ce wallahi ni ba zan hakura ba, zan je wurin shi da kaina. Da ya tura dan aiki, sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce mutum ne ya samu matarsa da wani, yaya zai je ya kashe shi ne idan ya so ko ku kashe shi ko kuma ya zai? Sai manzon Allah ce kada anzalallahu fika wa fi sahibatika, an riga an saukar da aya game da kai da matarka, je ka kira wuta. Ma'ana wannan abin da ya faru shine sababin me saukar wannan ayar. Manzon Allah lokacin ya ki ya karɓi wancan tambayar dan baya da hukunci a hannunsa, ba riga an masa wahayi ba. Fa amarahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil mula'ana, sai manzon Allah ya nemi su zo su yi mula'ana, su yi li'ani. Shi ya rantse guda huɗu, annabi ya ce la'antar Allah ta hau kansa, ita kuma ta rantsuwa huɗu, annabi biyar ta ce fushin Allah ya sauka kanta. Bima samma Allah fi kitabihi, sai dai mula'ana kamar yadda Allah ya ambata cikin littafinsa. Fala ana sai yadda ya zo ya rantsuwa guda huɗu. Sun qala la ya Rasulullah, sanai ce ya manzo Allah, in habastuha faqad zalamtuha. Fa tallaka, ya ce manzo Allah in dai na rantse kuma kan cewa na ga tayi kuma na ci gaba da zama da ita, ai na zalunce ta kenan. Ma'ana zama da ita na nuna bata yi ba, yanzu kuma na fallasa tana ce ta yi, in dai har na da ta yi ba wani amfani in ci gaba da zama da ita, sai ya sake ta kawai. Fa kana sunnatan liman kana ba'dahuma fil mutala'inaini, sai ya zanto duk wanda ya li'ani da mace to kuma ya rabu da ita, dan wannan ya sunnanta ko manzo Allah ya tabbatar, sai hukuncin ya zama ya shafi dukkan wanda ya li'ani tsakanin shi da matarsa. Sun qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce unzuru, sai ku kalli wance, a zura ido game da wancan sosai cikin da take tare da shi. Fa in ja'at bihi ashama, in ta zo da jaririn ya zanto bakin fata, ada ajal ainain, kuma idanunsa wato kai ka ce ya sa kwalli gashi bai sa kwalli ba, akwai wanda suke halitta su haka suke. Azim al-ilyatayn, da manya manyan duwawu, khadallaja saqain, da manya manyan kauri. Fala ahsibu uwaymiran illa sadaqa alaiha, in dai ya zo da wannan siffar ko shakka babu Uwaymir rantsuwar da yayi gaskiya yake. Wa in ja'at Uhaymir, idan ta zo da shi jaja jaja, Wala ahsibu Uwaymir illa qad kadhaba alaiha. To tabbas Uwaymir ƙarya ya mata kenan. Wato jaji jajin shine sifar shi mijin nata, amma wancan sifofin ba sifar mijin ba ne ba. Faja'at bihi ala na'ati alladhi na'ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min tasdiqi Umair. Da ta tashi haihuwan jaririn sai ta zo da shi da siffar farko wadda take nuna lalle mijinta rantsuwar da ya kan gaskiya ya rantse. Fa kana ba'du yunsabu ila ummihi, daga baya sai ake jingina dan zuwa ga uwarsa, ba a jinginawa shi Uwaymir ɗin mijinta. Bisa ga wannan riwaya ta Sahih Bukhari, wato abin da ya faru tsakanin Uwaymir da matarsa shine sababin saukar wannan aya. A wata riwayan daban daga Abdullahi dan Abbas, wadda ita za mu tiki, Hilal ibn Umayya ya jefi matarsa ta yi zina da wani mutum da ake kira Shuraik ibn Sahma. Sai manzo Allah ce albayyinatu aw haddun fi zahrik, ko dai ka kawo shaida ko kuma in yi maka bulala 80. Ya zaka ce matarka ta yi kaza? Yace ya manzon Allah, yanzu mutum ya ga wani tare da matarsa suna zina, kawai sai ya fita titi yana neman shaidu guda huɗu. Ya fita yana neman shaidu. Ina mutum zai samu wannan ƙarfin halin da zai wannan? Manzon Allah ya ce albayyinatu wa illa haddun fi zahrik. Yace ko dai ka kawo shaida ko kuma bulala a gadon bayanka. Hilal ya ce wallazi ba asaka bil haqqi inni la sadiq. Yace na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, da gaske nake yi, ba ƙarya nake mata ba. Fala yunzilanna Allahu ma yubri'u zahri min aljaldi. Yace lalle in sha Allah sai Allah ya saukar da abin da zai warkar da bayana daga bulala, dan gaskiya nake ba ƙarya nake mata ba. Fa nazala Jibrilu, sai mala'ika Jibril ya sauka, wa anzala alaihi, ya saukar bisa ga manzon Allah, wallazina yarmuna azwajahum. Fa qara'a hatta balaga in kana min as-sadiqin, shine wal khamisata anna ghadab Allah alaiha in kana min as-sadiqin. Fansarafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya dawo, fa arsala ilaiha, ya tura wajen matar ta zo, fa jaa Hilal, Hilal ya zo ibn Umayya, fa shahida, ya ba da shaida, yayin rantsuwa. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam ya qulu inna Allah ya'lamu anna ahadakuma kadhibun fa hal minkum ta'ib. Shi rantsi, ita ma za ta rantse. Manzo Allah ya ce Allah ya san ɗaya daga cikin ku makareta ne. Shin wanda ya san shi makarecin nan ne kuma ya san Allah ma ya sani, ba zai tuba ba? Ya tuba mana ya huta, ya yi musu wa'azi. Sun maqamat fa shahidat, sai ita ma ta tashi ta yi rantsuwa guda biyar, huɗu tare da cewa cikon ta biyar din kenan. Falamma kana indal khamisa, lokacin da ta gama rantsuwa guda huɗu saura ta biyar din ta ce fashin Allah ya hau kanta, wa qafuha, sahabbai suka dakatar da ita suka ce ki ji tsoron Allah, innaha mujiba, wannan fa in kika karasa shi kenan komai ya kare, jaffal kalam kenan. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ce fatalakka, sai ta dan dakata, wa nakasat, ta dan juyo da baya, hatta zananna annaha tarji, har muka yi tsammanin kila ba za ta yi ta biyar ɗin nan ba. Summa qalat, sannan sai ta ce la afdahu qaumi sa'ir al-yawm, ba da za in kunyatar da zuriyar gidanmu, in ban rantsa ba kenan duk za a riƙa kallon mu mazinata. Famadat, ta ci gaba ta yi rantsuwarta. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce absiruha, ku zura ido gare ta, fa in ja'at bihi akhal al-aynayn sabiq al-ilyatayn khadallaj as-saqayn fa huwa li Shuraik ibn Sahma. In ta zo da shi bisa ga siffofin da muka ambata dazu, ya ce to ya zama dan Shuraik wanda aka zarge ta da shi kenan. Fa ja'at bihi kazalika, sai ta zo da shi kamar yadda aka bayyana wannan siffofin. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce laula ma madha min kitabillahi lakana li wa laha sha'anun. Ba dan Allah ya riga zartar da hukunci ba cewa duk wanda ya rantsa mi ƙyale shi, da sai an yi wani abu ne da ita, ma'ana da ba zan ƙyale ta haka ba. To amma kaga yana tafiya akan hukuncin Allah ne, babu yadda iya. Ta rantsi shikenan ta barrantar da kanta a duniya, amma a lahira kuma hukunci na nan. To idan kun lura kissar kamar iri ɗaya ce ko, amma kuma mutanen sun sha bamban. Can Uwaymir, nan kuma Hilal ibn Umayya, ko shakka ba mutane ne daban-daban. To shi yasa malamai suke ta cewa menene sababin saukar ayar, wancan din ko wannan? Mafi rinjayen abin da malamai suka faɗa cewa waɗannan ababe guda biyu bisa ga dace duk sun faru lokaci guda. Uwaymir ya zo ya yi tambaya, matsalar Hilal ta zo, shi ma manzon Allah ya ji. Kafin manzon Allah ya ba su ansa gaba ɗaya sai aka saukar da aya, sai zanto ansa su duka, da shi Uwaymir da matarsa da kuma Hilal bin Umayya shi ma da matarsa. Wato kaga a nan gurin kenan alkali Baya aiki da iliminsa, yana aiki da abin da ya bayyana a gare shi. Yanzu kamar ka ce alƙali ne, ka karanta alƙalanci a kwalejin koyon shari'a da ke Misau, sai kuma ka san wani mutum cewa ya shahara cewa mai laifi iri kaza ne, sai ka zo nan garin sai aka baka alƙalanci, kawai sai ga wannan mutumin an kawo shi a kotun ka ko da irin laifin da ka san shi a can garin tun kana karatu. Za ka yi masa hukunci da ilimin ka da cewa wani mai laifi iri kaza ne, ko kuma za ka nemi shaida? Ba za ka yi aiki da ilimin ka ba, sai dai ka nemi sanin ka da kai masa da baka damar ka yi aiki da wannan. Yanzu ga manzo sallallahu alaihi ya bayyana a sarari, ya ba da siffofi, in ta zo da shi to lalle mijinta da gaske yake, kuma ta zo da wannan siffofin, amma manzo Allah bai mata haddi ba, tunda Allah ya riga ya ginda ya cewa in mutum yayi kaza kaza ne, in mutum yayi kaza kaza ne, in mutum yayi kaza kaza ne. A ƙarshe su kwan yayin sai Allah ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falalan Allah akan ku ba da rahamarsa. Jawabin laudin an shafe shi, ma'anarsa la'ajalakum bil uquba, da Allah ya gaggauta muku azaba, amma saboda falalansa da rahamarsa sai bai gaggauta muku azaba ba, sai ba mutum dama kila ya tuba daga baya, kila yayi istighfari, kila yayi waɗansu alhasanat allati tuzhibu bi sayyi'ati, shine falalarsa da rahamarsa. Wa anna Allah tawwabun Hakim, kuma Ubangiji madaukakin sarki tawwab ne, mai yawan karɓan tuba ne, sannan kuma Hakim, mai hikima ne. To ina ga sai mu dakata a nan gurin. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi.